Manzon Allah gaba ɗayan shi rahama, ko manzon Allah gaba ɗayan shi tsari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi mai himma akan al'amari, kuma gashi mai ƙarfi da ya nufin yin abun to kam zai. Kuma manzon Allah wa kawon ga natsuwa, wa ismatun ga tsari, wa haya ga kuma kunya. Idan haka manzon Allah zuciyar shi ta girmama, wani mummunan aiki bai faɗowa ga zuciyar manzon Allah, wanda munin aiki na faɗa ga zuciyar kowa. Wasu annabawa ba sa zunubi, amma suna mai tarku aula, kamar wanda Annabi Ibrahim yayi a game da ƙarya da na sauransu. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tarku aulan bai yi ma gaba ɗaya, wanda annabawan suke ƴan uwansa shi bai yi shi. Haka nan manzon Allah ya zama rahama kuma ya zama mabambanci da sauran annabawa. Kuma kaga mun jin wannan ɗabi'a ta shi ta haƙuri da rangwame da kau da kai. Ke sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sanda wani mutum ya zo masa. Wannan mutumin balaraban ƙauye ne. Ka sai na aka ce mutum balarabe ne na ƙauye, to mutum ne wanda yake faɗan abin da ya so kawai, bai lissafa. To shi wannan balarabe ne kuma gashi ɗan ƙauye, abubuwa biyu sun haɗu a kansa. To dai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ƙiƙam kawai, sai ya ce mishi: atana rasuluka faza'ama annaka taz'umu anna Allah arsalak. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba girma ko sai ya ce: ya kai wannan mutumin, ɗan saƙonka ya zo mana, ɗan saƙon nan naka shi wai yana wai faɗin cewa, yana wai ikirarin cewa wai kai kana ikirarin wai kai annabin Allah. Wato da ɗan saƙon naka da kai ɗin duka kowa maƙaryaci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi. Sahabbai suka kalli manzon Allah ya Rasulullahi, me za a mishi? Yanzu yana cewa ɗan saƙon ka ya zo mana, yana wai ikirarin wai cewa kai annabin Allah. A'a, suna so su ji ko manzon Allah ya ce a cika kan shi, ko manzon Allah ya ce a mishi wani abu. Ko sai manzon Allah ya ce sadaka, ai yayi gaskiya da ba ƙarya yi ba. Suka kalli manzon Allah, sai balaraban kawai nan shi ma kallon manzon Allah, sai ya ce mishi: to waye sama? Manzon Allah ba shi amsa. Sai Allah da ya aiko ni shi ya sama ya ƙasa ya kaza ya kaza. Ya ce to kam tun da ka bani wannan amsa, to na rantse da wanda ya yi sama ya yi ƙasa, wallahi kai annabin Allah. Har kenan da manzon Allah bai wa mutumin nan afuwa da rahama ba, da ƙila mutumin nan bai musulunta ba. Kaga mutanen Ɗa'ifan nan, da manzon Allah bai musu afuwa ba, da ba mu samu irin su Khalid bin Walid ba, wanda suka musuluncin kuma hidima ba. Kaga sai manzon Allah da balaraban ƙauyen nan mishi wannan magana, sai ce ai dama ya gaskiya. Kuma sai ya tambaya a ƙarshe, kuma mutumin nan ya zama haƙurin manzon Allah shi ya sandiyan musuluntan shi, ya zamo musulmi. Kaga kenan ɗabi'an manzon Allah na haƙuri, haƙurin manzon Allah mai haƙurin manta da haƙurin sauran annaba. Za ga wannan annabi akwai haƙuri. Ai Musa, Annabi Musa ya yi haƙuri da mutanensa Banu Isra'il, amma duk haƙurin Annabi Musa bai kai manzon Allah haƙuri ba. Mun san da Banu Isra'ila suka ma Annabi Musa, su ci kaza, ya ce Allah ya gafarta musu, in ya ce Allah ya gafarta musu, su ce ai su a musu kaza ne. An cece su, an halakar da Fir'auna idon su, tunda sun ga irin Allah ya cece su, sai suka ce to Musa, kaga dai wayancan suna da Allah su, mu kuma har yau ba mu da Allah, ko za ka samu wani dan Allah ne? Ce a'a, an halakar da wayannan suna bautan gunki, ko kuna ko za a muku wani gunki ne kuma. A gama wannan ana ganin cewa a cikin su an zaɓi bayan Allah wanda da su Annabi Musa zai je munajati da Allah. Wai tunda sun ji muryar Allah suna cewa to ma mu kanmu sai mun ga Allah kuma ya Musa. Ka ku a mutanen nan Annabi Musa sai na da haƙuri. To ko wallahi da haƙurin Annabi Musa bai kai manzon Allah, ko katan manzon Allah bai kai haƙuri. To shi manzon Allah haka haƙurin sa yake.